Anfusi wath thamarat wa bashshiris sabirin alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Allah ce wallahi sai na jarrabe ku da wani abu na yunwa da tsoro da tawayar dukiya da tawayar rayuka da tawayar kayan abinci. Amma Allah ya ce ai wa masu haƙuri bushara. Su ne wa? Alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Su ne waɗanda inda musiba ta same su za su ringa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai Allah ya ce ulaika alaihim salawatun min rabbihim, waɗannan suna da wani rabo daga wajen yabo daga wajen ubangijinsu. Wa ulaika humul muhtadun, wannan kuma su ne shiriyi. Dan haka Allah zai jarrabe ka. Ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna hum la yuftanun wa laqad fatanna alladhina min qablihim falaya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa laya'lamanna al-kadhibin. Am hasibtum an tadkhulul jannata walamma ya'tikum mathalu alladhina khalu min qablikum masadhum al-ba'sa'u wad-dharra'u wa zulzilu hatta yaqula ar-rasulu walladhina amanu ma'ahu mata nasrullah ala inna nasrallahi qarib. Am hasibtum an tadkhulul jannata walamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu minkum wa ya'lamu as-sabirin. Manzo Allah sallallahu ya ce ashaddu an-nasi bala'an al-anbiya, wanda Allah ya fi jarraba da musiba su ne annaba, thumma al-amsal fil amsal, sannan wanda ya biyo sa imani, sannan wanda ya biyo sa imani. Allah sai ya jarraba. In Allah ya jarraba so yake kai istirja'i, ka koma zuwa gare shi, ka koma zuwa gare shi. Kuma dukkan mas'alar da aka koma zuwa ga Allah, Allah ya kalli zuciyar mutane da gaske yake, mutane da gaske suke, wallahi Allah sai ya baka musu tanyo da agaji. A tana magana da muke ta insecurity, inda za mu dukufa da addu'a da alkunut, Allah zai kama mana sauƙi. Mai addu'a, tunda dai wannan insecurity ɗaya daga cikin abu biyu ne. Ko dai ana yin insecurity nan ne dan yana yankin arewa, shi sa ba a samun damar da za a yi maganinsa. Kaga kenan in haka ne, wa za mu tuhuma? Shine shugabanninmu. Kila kuma shugabannin namu ma abin ya fi ƙarfinsu. To in ya fi ƙarfinsu, a ya kamata su zo su ja hankalin mabiyansu su ce kun ga matsalan nan kaza da kaza ce, mu dage da addu'a, Allah ya ba mu mafita. To amma ba za su yi ba. Kuma burden da responsibility na al'umma yana kanku. Kukan yi rantsuwa da abin da kuka yi imani, ko dai Alƙur'ani in mutum musulmi ne, ko Bible in mutum Kirista ne. Kukan yi rantsuwa da cewa za ku kula da dokokin ƙasa. Babban dokar ƙasa ku shine constitution na Najeriya. Ya haramta zubar da jinin wani ko tayar da hankalin wani. Duk wanda ya zo zai zubar da jinin wani ko zai tayar da hankalin wani, to ya kamata a zubar da jininsa a gwamnatance, a tayar da hankalinsa. Ai ko Laraba ta suka alkatulu amfalil qatl, kisa shi yake hana ai kisa. Duk wanda ya san idan an kashe, in ya kashe za a kashe shi, ba zai kashe ba. Amma duk wanda ya san zai kashe kuma a ringa musu ana lallan musu wai a zo a yi sulhu. Mutum ya tara mutane a mota ya ƙona su, mutum ya kashe wani, ya tara gungun mutane kaza ya kashe su. Tsakani da Allah, wannan mutumin a ce wai a zo a yi sulhu da shi? A ce wai a sulhu da wannan mutumin? Saboda me? Saboda me? Tsakani da Allah, me yasa ba za a ɗau matakin da ya dace akan shi ba? Kuma in ana ganin talakawa ake kashewa, ba komai, ba su da kowa. Talaka bai da kowa sai Allah, kuma Allah yana kallon abin da aka masa. Kuma rayuwar nan fa ba gida ɗaya ba ne, gida biyu ne. In an gama duniya za a je lahira. In an je lahira, dan Allah mutum ya nuna cewa shi shugaban ƙasa ne ko gwamna ko ɗan majalisa, ya ga Allah haka. Lokacin da Allah zai ce limanil mulkul yawm, akwai wanda ya sai magana? To kuma ita duniya gida ne na ƙoƙari da bautar Allah, lahira kuma gida ne na hisabi. Me yasa za ka karɓi shugabanci in ba za ka iya ba? Ka ajiye mana. Ana salwantar da rayuwar mutane, ana sace dukiyar mutane a ƙasa irin Najeriya, a tara mutane a ce miliyan 50, Su bayar da wannan naira miliyan 50 ɗin kuma a kashe mutane 38. Kuma a ce wai a shiru ba za a yi magana ba. Da daɗewa wani bawan Allah a Katsina, custom ne ina jin, aka kama shi. Da aka kama shi aka ce miliyan 8, aka ɗauki miliyan 8 aka bayar kuma sai kashe shi. Tsakani da Allah, in banda ɗan arewa za a yi wannan a zauna lafiya? Ba za a yi wannan a zauna lafiya. In banda ɗan arewa ba wanda za a yi wannan a zauna lafiya. Kuma ana mana ne saboda mu yankin arewa ne, mu musulmi ne. Wannan ƙiyayya ce kawai ga addini, da haka bari a kashe mu. Mun yadda za mu mutu. Dama Ubangijinmu ya gaya mana. Kuma wani ya ce wa man lam yamut bisayfi mata bi ghairihi ta'addadat al asbab fal maut wahid. Amma baka je filin daga jihadi an kashe ka ba, wata rana dai sai ka mutu. Ita mutuwar ƙwaya ɗaya ce, amma dalilin mutuwar yana da yawa. Wani bandit ne za su kashe shi, wani 'yan fashi ne za su kashe shi, wani 'yan ƙwacen waya ne za su kashe shi, wani 'yan faɗan daba ne za su kashe shi, wani akan gadonsa zai mutu, wani ulcer ce ta kashe shi, wani diabetes, wani hawan jini, wani ciwon zuciya. Dalilan da za su kashe mutum suna da yawa, amma in an je lahira to kuma kowa abin da ya a duniyar nan shine zai girba. Wallahi su kan shugabannin shi yasa muke musu wa'azi, dan ba ma san su je lahira su shiga wuta. Ma'aziratan ila rabbikum wa la'allahum yattaqun. Dan mu Allah ya san mun isar da wannan saƙon, su kuma dan su ji tsoron Allah. Dan Allah kalli rikicin daba da ake a Kano. Yanzu wannan rikicin daba yafi ƙarfin gwamnati? Yafi ƙarfin gwamnati ba. Ba a san ai maganin su ne. Ba a so. Yanzu akwai wani bawan Allah ana ce mai Sadiq Gentle. Gidansu fa suka shiga, suka sassoke, suka sassare shi. Yanzu yaron ya mutu yau. Har gida, kuma yau yaron ya mutu saboda tsabagen sakaci. To abin da gwamnan Kano ya kamata yi, tun da yanzu yakan yi wasu abubuwa masu kyau muna gani, Allah ya saka masa da alkhairi, amma babu aikin da zai yi sama da kiyaye rayukan al'umma. Ba aikin da gwamnan Kano zai yi sama da kiyaye rayukan al'umma. Amma a ƙyale 'yan daba, wani sa'in ma su shigo cikin tawagarku da sunan siyasa, wani sa'in su bu sarakuna da sunan siyasa, kuma ana kallo. Da ya ƙarshe kuma su dinga kashe mutane akan wayar da bata wuce miliyan 1 ko 500,000 ba ko 100,000 ko 100,000. Kawai zai soka mutum ka ina ma laifin ku ce ba mu wayar, in ba ka ba mu kashe kai ba ku tafiya ku. Amma sai kun gama illata mutum sannan sai ku ƙwace mai waya. Wannan fashi ne fa. Gwamnati na kallo, 'yan sanda suna kallo, DSS suna kallo, duk wani security yana kallo. Kawai dan ana kashe 'ya'yan talaka shikenan, dan ana kashe talaka kawai shikenan. To in aka gama kashe mu gaba ɗaya, ku sai ku zauna sai ku yi gadin duniya, sai ku yi gadin ta. Allah malam, kar mu damu. Abin da mu ya kamata mu yi shine mu gyara alaƙar mu da Allah, mu koma zuwa ga Allah. Amma shugabanninmu ba za su iya ba, kuma ba wai dan ba za su iya ba, a'a, dan ba sa so su yi. Wallahi ba sa son yi. Ni ban gamsu ba a ce wannan wai bandit sun fi ƙarfin security Najeriya, wai ƴan kwacen waya sun fi ƙarfin security. Ni ban yarda ba. Ba will ne, ba a so a yi saboda su abin bai shafar su. Amma inna rabbaka la bil mirsad. Allah yana madakata, ya san kowa me yake. Kuma ku sani wannan wa'azin da muke muku wata ran za ku tuna, za ku tuna. Fastazkuruna ma aqulu lakum wa ufawwidu amri ila Allah. Ce manzo Allah sallama ya barranta daga as-saliqa, ita ce take daga sautinta a lokacin musiba, ce ta kuka tana na shiga uku na lalace, wannan wani irin bala'i ne, ya kaza kaza. A'a dan uwa, Allah zai jarrabe ka da musiba. In kai haƙuri shikenan sai ka samu lada. In ka nemi Allah ya canja mafi alkhairi sai Allah ya canja ma. Wal haliqa, da wacce take aske gashin kanta don ta nuna cewa tana.
Dan ta nuna bakin ciki da damuwa, ita tana cikin tashin hankali. Hadisin ya hana kukan mutuwa, shine tahrimun niyaha, da daga sauti a yayin mutuwa ko musiba. Sannan tahrimu halqi sha'ri lil masa'ib kal maut wa ghairi. Ɗansa ne da 5 point dot ya gama. Yanzu haka yaran America zai tafi. Shi Allah maɗaukin sarki an lokacin yakan jarrabe ka da wani abun dan ya canja ma da wani abu. Wani sa'in musiba na zuwa da alkhairi, wani zuwa kuma alkhairi na zuwa ga shari da shari. Ana kawo irin hikaya dan a koya mutane yadda rayuwa take. Wani bawan Allah wata rana sai doki. Abokinsa sai ka mai ziyara. Sai ce, ka ji daɗin ka, yanzu kai har doki ma gare ka? Ya ce shi kuma wannan dokin zai iya zuwa da musiba. Yaron sa ya hau dokin zai ɗana, sai ya faɗo sai karye. Sai zai mai jaje. Ya ce dama ka faɗa wannan dokin musiba ne, zai zo da musiba. Sai ya ce mai ita kuma wannan karayar za ta iya zuwa da alkhairi. Da aka zo aka invading garin, aka kewaye shi ‘yan ta'adda. Da aka a garin aka wajabta wa duk wani yaro da mai shekarun wannan irin wannan yaron zuwa ƙasa sai sun fito sun tare garinsu. Da aka duk wani yaro mai sa'ansa da aka fita da shi sai da aka kashe shi a gurin. Amma shi saboda kare sai aka bar shi a gida. Kaga kariya ta zo da me? Ta zo. To da haka wai suna cewa menene wai downfall of a man is not the end of his life. Kar ka ɗauka in ka samu matsala wai shikenan. A'a, ka ƙara himma, za ka samu abin da ke buƙata. Wannan hadisin ya hana mu kamanceceniya da mutanen jahiliya. Sannan wannan hadisin ya hana mana wujubul imani bil qadri khairihi wa sharrihi wa hulwihi wa murri. Imani da kaddara mai ta alkhairi ko ta sharri, mai zaki ko mai ɗaci. To wannan hadisin yana mana du'ufun nisa wa qillatu tahammulihinna wa adami sabrihinna, cewa raunin mata da rashin ɗaukar damuwa da kuma rashin haƙurinsu.